Barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna kuma sabon application ne, sabon application ɗin sunansa Auto Scroll. Idan har kasancewa ka ta samu matsala ko kuma in ce sassan wayar ta samu matsala, to wannan application ne wanda zai taimaka wa wayarka. Wannan application ɗin sunansa Auto Scroll, wanda zai taimaka maka ne wajen ka motsa wayarka duk inda yake so, kuma sannan ka shiga duk inda yake so ta hanyar amfani da wannan application ɗin, ta hanyar amfani da wannan application ɗin wanda zai fito maka da hanyar da zaka riƙa yin scrolling na wayarka ba tare da ka taɓa wani abun ba, ko kuma hanyar da zaka clicking da wani wajen ba tare da ka yi ka taɓa wajen ba. Kawai zaka control ɗin wayarka ne ta cikin application ɗin, zaka yi control ɗin wayarka ne ta iya inda picture ɗin da zai baka da kuma damar da zai baka, wanda zaka iya taɓa ko ina a cikin wayarka ta hanyar amfani da wannan application ɗin. Dan uwa, idan wannan farkon zai ta wannan channel ɗin ce Ibrahim Tech Tube, ya kamata ka mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkan sauran shirye-shiryen da za mu ɗora. Kuma ta danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau ɗan uwa, bari mu shiga cikin wannan application ɗin. Ga application ɗin sunansa Automatic Scroll. Bari mu clicking ɗin wannan application ɗin kamar haka. Da zarar mun clicking ɗin sa, nan zai buɗe. Yau da zarar ya buɗe haka, ga nan ya ba mu wani zaɓi ga nan global scroll, ga nan automatic scroll, ga nan wajen kuma add app team, add app, ga nan team setting da sauransu. Mun za ka iya adding na kowane kalar application yake so da sauransu, wanda kake so ya riƙa nuna maka shi, wanda yake kuma ka shiga cikinsa. To duk za ka iya adding ɗin wannan application ɗin ta nan wajen. Wannan gashi da application ne na wayata. Wannan abu ne mai sauƙi, amma ni ba application ɗin na saka a wannan sashin. Kamar haka, bari mu back ɗin nan. Yau da zarar mun ƙara yin back, ga nan wannan theme kamar ake irin theme ne na wani kalar scrolling ba ka zaɓa ka ba ka zaɓi scrolling ɗin. Ka gani, ga nan wajen wannan theme ne suka ba mu guda huɗu. Ga shi nan wajen na biyu, na uku, na huɗu. Bari mu zaɓi wannan, bari mu ƙara masa girma. Ayya, ashe suna da yawa ma sosai. Ka gani, color scroll, ga shi nan. Zan iya buɗe nan wajen, ga nan wajen kuma setting. Zan iya zuwa mu saita dukkanin abin da muke so. Ga nan screenshot, ga nan screen record da zan iya, ga nan medium, small, ga nan legit. Bari mu bashi a wannan legit ɗin kamar haka. Scroll, bari mu bashi haka. Kuma ga nan wajen zan iya saita speed ɗin sa, kamar irin saurin da ya kamata a ce yana da shi wajen buɗewa. Za mu da bari mu buɗe shi haka. Da zarar mun buɗe shi, sai mu bashi allowance kamar haka. Da zarar mun bashi allowance, zai kawo nan wajen wannan accessibility ɗin. Yau automatic scroll, sai mu buɗe shi kamar haka, sai mu bashi allowance. Da zarar mun haka, sai mu fito gaba ɗaya, mu ƙara komawa cikin application ɗin da mun buɗe shi. Yawwa, to ga shi yanzu wannan scroll ɗin ya buɗu. Ka gan shi nan wajen, ka gan shi. Zan iya ɗaukar shi in yi control ɗin shi in kai shi ko ina nake so in kai shi. Zan iya ɗaukar shi kai shi ko ina nake so na kai shi. Ga zan iya taɓa nan waje, idan na taɓa, ka gani inda ya dawo ni. Kuma sannan zan iya fitowa ta haka. Yawwa, to ka gani kamar haka. Ba gani, bari mu scroll ƙasa, bari mu scroll sama, bari mu scroll ƙasa kamar haka. Ka gani yadda ya ja ƙasa da kanshi, ba sai ta bai da ƙyar sauri ba wajen ja, amma dai duk zan iya wannan setting. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan wannan application. Idan wannan farkon zai saka wannan channel ɗinka, ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.